Wata rana a kasuwar birnin Masar, ranar ana zafi, ga ƙura da hayaniya. Kasuwar ta cika da 'yan kasuwa, ga bayan da aka kawo daga ƙasashe daban-daban, masu saye da sayarwa suna ta ciniki. A gefe ɗaya kuma, yaron da aka kawo daga ƙasar Kan'an, wanda yake da haske a fuskarsa kamar hasken alfijir, ya jawo hankalin kowa. Mutane suna ta kallonsa suna cewa, "Kai, wannan wane irin yaro ne, mai kyau kamar lu'u-lu'u, ga haske kamar rana?" Kowane ɗan kasuwa yana so ya saye shi saboda suna ganin akwai wata baiwa ta musamman a tare da shi. Amma Allah ya riga ya tsara wanda zai saye shi daban, wanda shi ne zai zama tushe na tafiyarsa zuwa matsayi mai girma a rayuwa. Ana cikin muhawara da hayaniya, kowa na so ya saye shi. Daga nesa sai ga wani mutum ya iso saman dawaki cikin daula. Wani babban mutum ne daga cikin manyan jami'an gwamnati wanda ake kira Al-Aziz, wato mai iko. Shi ne ministan Baitulmali a wannan lokacin, wato mai kula da dukiyar masarautar Masar. Kuma mutum ne mai hankali, mai natsuwa, mai kishi ga gaskiya. Lokacin da ya shigo kasuwar kuma idonsa ya sauka a kan Annabi Yusuf alaihi salam, sai zuciyarsa ta motsa, ya hango wani abu daban a jikinsa. Ya ga kyawun da ba irin na kowa ba, har ma da haske mai ɗauke da wani sirri da ke yawo a fuskarsa. Sai ya yi tambaya ya ce, "Shin wane ne wannan yaron, kuma daga ina aka samo shi?" Sai suka ce, "Mun same shi ne a cikin rijiya, a can ƙasar Kan'an, sai muka taho da shi kuma yanzu za mu sayar da shi ne." Sai Al-Aziz ya ce da tawagarsa, "Ku saye min shi, ina ganin akwai albarka a tare da shi." Nan take sai aka biya farashinsa da azurfa, aka rubuta takardar mallaka, aka miƙa ta zuwa gare su. Annabi Yusuf alaihi salam kuma ya tsaya da tawali'u yana kallon sama yana cewa a cikin zuciyarsa, "Ya Allah, kai ne mafi sani idan wannan bauta ce zan yi, to kai ne mai shiryar da bawa zuwa ga ‘yanci." Daga nan Al'aziz ya tafi da shi zuwa gidansa. Da suka isa, sai Al'aziz ya kai Annabi Yusuf zuwa ga matarsa Zulaiha. Mace ce mai kyau, amma tana cike da girman kai. Da ta gan shi, sai ta taso cikin hanzari ta ce, "Ya mai gidana, shin ina ka samo wannan kyakkyawan yaro haka?" Sai Al'aziz ya ce mata, "Yanzu na biyo ta kasuwa, na ga za a siyar da shi, shi ne na siyo shi domin na lura akwai wata baiwa a tare da shi." Sannan ya ce, "Ki kula da wannan yaron da kyau, na ga kamar zai amfane mu, kuma mu ɗauke shi tamkar ɗanmu." Zulaiha ta ƙara kallon Annabi Yusuf alaihi salam cikin mamaki, ta ce, "Ga shi bawa, amma fuskarsa kamar ta ‘ya'yan sarakuna masu mulki." A haka dai, Annabi Yusuf ya fara zama a gidan Al'aziz, ya kuma ci gaba da rayuwa ta bauta ta aikace-aikacen gida. Shekaru suka rinƙa tafiya, Annabi Yusuf ya girma cikin gidan, cikin hikima, ladabi da tsoron Allah. Ko da yake bawa ne, amma halayensa sun fi na ‘ya'yan sarauta. Ya kasance mai gaskiya cikin kowane aiki, baya cin amana, yana yin ibada cikin sirri, kuma baya kallon abin da bai halatta gare sa ba. Duk wanda ya gan shi a gidan Al'aziz sai ya ce, "Wannan yaro ya yi daban da mutanen duniya, tabbas akwai wani haske daga sama a tare da shi." Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ya kai shekarun samartaka, kyawunsa ya kai wani matakin da babu misali. Kamar yadda a hadisin Ibn Abbas aka ce, kyawunsa ya zarce kyawun mutanen duniya gaba ɗaya, domin an ba shi kaso biyu na kyawun da Allah ya raba wa dukan halittu.
Zulaiha kuma, wadda ke ganin shi kullum yana cikin aikin tawali'u da nutsuwa, sai ta fara jin wani abu mai rikitarwa a zuciyarta a kansa. A hankali zuciyarta ta fara rikicewa tsakanin so da ƙaunar Annabi Yusuf. Ta fara ƙoƙarin kare kanta, amma Shaiɗan ya riƙa tafiyar da tunaninta. Lokacin da jarabawa ta kai ƙololuwa, wata rana bayan Al'aziz ya fita daga gida zuwa majalisa, gidan ya rage babu kowa sai wasu bayin da ke nesa. Sai Zulaiha ta sa kayan ado, ta fesa turare, ta kuma shirya ɗakin Al'aziz, ta kunna fitilu masu ƙyalli, tana jiran Annabi Yusuf alaihi salam ya shigo cikin ɗakin. Lokacin da shi kuma ya shigo cikin ɗakin domin gyara ɗakin kamar yadda ya saba yi a kullum bayan safiya ta waye, ba tare da ya san shirin da Zulaiha ta yi masa ba, kawai sai ta rufe ƙofa, ta tsaya a gabansa cikin wani irin salo na yaudara, ga kyau ga ado a jikinta, sai ta ce cikin murmushi mai sanyi, "Yusuf, ka kusanto ni, ni ce, ka sani babu wanda zai san abin da ya faru a tsakaninmu, kawai ka karɓe ni." Sai Annabi Yusuf alaihi salam ya firgita ya ja da baya yana cewa, "Ina neman tsari daga Allah, Ubangijina ne ya bani daraja a nan, tabbas ba zan iya cin amanarsa ba, lallai azzalumai ba sa cin nasara." Lokacin da ta ji ya ce haka, sai kawai ta nufo shi cikin hargitsi, amma sai ya janye da ƙarfi ya tafi da gudu zuwa ƙofar fita daga cikin ɗakin. Ya riƙe ƙofar yana ƙoƙarin buɗewa, amma kafin ya tsallake, Zulaiha ta iso ta kama rigarsa daga baya, ta ja da ƙarfi sai rigar ta tsage. Daidai lokacin da ya fita sai kwatsam ga mai gidan Zulaiha wato Al'aziz ya shigo. Da Zulaiha ta gan shi sai ta firgita ta ji kamar ta nutse cikin ƙasa. Amma Shaiɗan ya jefa mata dabarar kare kanta cikin ƙarya, sai ta yi gaggawar cewa, "Ya mai gidana, shin mecece hukuncin wanda ya nemi yin zunubi da matarka? Ai kawai a ɗaure shi ko a azabtar da shi." Ta juyar da al'amarin, ta zargi Annabi Yusuf da cewa shi ne ya fara neman ta. Kuma Annabi Yusuf alaihi salam ya kare kansa cikin gaskiya, bai firgita ba kuma bai yi ƙarya ba, sai kawai ya ce cikin natsuwa, "Ita ce dai ta neme ni." Sai aka rasa gane waye ke da gaskiya a cikinsu. A wannan lokacin, akwai wata mace tana riƙe da wani ƙaramin yaro ko jariri, sai Allah ya yi masa wahayi, sai yaron ya yi magana ya ce, "A duba, idan rigarsa ta tsage daga gaba, to shi ne mai laifi, amma idan daga baya ta tsage, to ita ce ta neme shi." Da kuma Al'aziz da sauran mutane suka duba rigar Annabi Yusuf alaihi salam, sai suka ga ta tsage daga baya. Sai Al'aziz ya kalli matarsa cikin takaici, ya ce, "Lallai wannan ya tabbata daga makircinku, kuma makircinku abu ne mai girma." Sai ya dubi Annabi Yusuf alaihi salam ya ce masa, "Ya Yusuf, ka bar wannan al'amari, kar ka ambata ma kowa shi, kuma ke, ki nemi gafarar Yusuf kuma ki nemi gafarata, domin wannan laifin ya tabbata naki ne." Haka bayan wannan al'amarin ya shuɗe, hankalin Zulaiha ya kasa kwanciya, ta kasa dangana. Son Annabi Yusuf alaihi salam ya zama kamar wuta da ke cin zuciyarta kullum. Ta ci gaba da shirya yaudara, tana ƙoƙarin samun dama a kansa. A ƙarshe, matan manya na Masar suka fara yi mata habaici suna cewa, "Mun ji labari, wai tana son bawa, kuma wanda yake ɗan aiki ne fa a gidanta, ai wannan abin kunya ne, abin raini." Lokacin da Zulaiha ta samu wannan labarin, wata rana sai ta shirya liyafa domin ta nuna musu Annabi Yusuf alaihi salam, domin su ga wanda ta haukace a kansa ya fi ƙarfin a kira shi bawa. Ta shirya taro, ta gayyaci manyan mata na Masar, ta ba su kujeru, ta ba su ‘ya'yan itace da wuƙa a hannayensu.
Da suka zauna suka fara cin 'ya'yan itacen, sai ta sa aka kira Annabi Yusuf alaihi salam. Ta ce ya shigo. Lokacin da ya shigo, hasken fuskarsa ya cika ɗakin. Idanun matan suka zazzaro, zuciyarsu ta tsaya cak, suka manta da abincin da suke ci a gabansu, sai suka dinga yanka hannuwansu da wuƙaƙen da suke a gabansu, kuma ba tare da sun ji zafi ba. Sai suka ce cikin mamaki, "Subhanallah, wannan ai ba mutum ba ne, wannan ai mala'ika ne, kuma tabbas wannan ya cancanci a haukace a kansa." Sai Zulaikha ta ce musu cikin izza, "Kun ga wanda nake ƙauna ko? Wannan ne na neme shi kuma ya ƙi ya karɓe ni, kuma na sha alwashi idan bai karɓe ni ba, to sai na sa an ɗaure shi ya sha azaba mai tsanani." Da Annabi Yusuf alaihi salam ya ji haka, sai ya kalli sama yana addu'a yana cewa, "Ya Ubangiji, gidan kurkuku ya fi mini abin da suke kira na zuwa gare shi. Idan baka kare ni ba daga makircinsu, zan iya karkata zuwa gare su kuma in shiga cikin jahilai." Sai Allah ya amsa addu'arsa, sai suka sa aka yanke masa hukuncin kisa. Amma saboda Al'aziz yana ƙaunarsa, sai suka sa aka yanke masa hukuncin kisa, amma saboda Al'aziz yana ƙaunarsa, ya sa aka sauya hukuncin zuwa ɗauri, wato zaman gidan kurkuku. Amma Annabi Yusuf alaihi salam ya shiga gidan kurkukun, amma da mutunci da imani da natsuwa. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu na biyu na tarihin Annabi Yusuf alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyonmu na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi na babban annabi mai girma mai daraja, Annabi Yusuf alaihi salam. Wannan ne farkon zuwanku a wannan channel tamu ta labaran tarihi. Ku yi mana subscribing kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda da mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Kuma ku duba akwai bidiyon mu na tarihuhuka kala-kala kamar tarihin ruwan ɗufana, tarihin Annabi Ibrahim, tarihin Annabi Ismail da Annabi Ishaq, har ma da Annabi Adam da Annabi Lut da kuma Annabi Salihu da ma tarihin Adawa da Samudawa, duka akwai su a cikin wannan channel tamu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana. Amin summa amin.